Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa iyazu billah.
Lafiya? Wani abu ne yake damun ki?
Mai martaba, hankalina ne ya tashi tun da uwata ta haife ni. Ban taɓa jin labarin nan ko ganin wannan labarin ko a fim ko a fili ko a rubuce. Ban taɓa jin labarin nan ba.
Me yake damun ki?
Ɗazu ne na fito ina neman sarkin gida. Aka ce min sarkin gida baya nan. Dama ina neman zan aike shi. Na ce musu idan sarkin gida ya zo ina da buƙatar ganinsa. Da sarkin gida ya zo shine yake ban wani labarin da ya ɗaga hankali. Wai ai ya je kotu ne, akwai wani yaro wai ya kai mahaifiyarsa kotu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai akan akuya.
Amma Sarautar tamu yaro zai kai mahaifiyarsa kotu?
Ƙwarai kuwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Na ce da sarkin gida, ka tabbata wannan mutumin da ya aikata wannan abin musulmi ne kuwa? In ku har shi musulmi ne, ka tabbata yana da hankali? Saboda ni ban yarda da hankalinsa ba. In kuwa yana da hankali, to ba a taɓa yin tsinanne kamar shi ba, kuma Allah ya ƙara tsine masa.
To, ba za mu ce Allah ya tsine mai ba, sai dai mu ce Allah ya shirye shi.
Allah ya huci zuciyarka mai martaba.
Domin zamani babu irin abin da baya zuwa da shi. Amma zan bincika wannan maganar in ga abin da ya dace a yi a kai.
Mai martaba, a dage a yi bincike akan wannan magana. Saboda wannan magana ya gigita ni, ya yi bala'in ɗagan hankali.
Dole hankalin ki tashi a matsayin ki na uwa.
Gaba salamun baya salamun.
Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau alheri. Gyara an gaishe ka shamaki. An gaishe ka shamaki. Gyara kimtsi da kyau, kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka babban zagi. An gaishe ka babban zagi. Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka sarkin dogare. An gaishe ka sarkin dogare. Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka kilishi. An gaishe ka kilishi. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka galadima. An gaishe ka galadima. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka liman. An gaishe ka liman. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka sarkin gida. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau.
Gaishe ka Isa Palace. Gaishe ka Isa Palace. Gaishe ka Isa Palace.
Gyara kimtsi.
Sarkin gida, ya maganan nan take?
Ranka ya daɗe maji daɗi. Allah ya taimaki mai martaba. Allah ya ja zamanin sarki. Allah ya ƙara sarki imani. Ni ga naune akan wannan magana ba jiyau ba, a gabana aka yi. A bisa umarni da mai martaba ya bani, ringa zuwa kotuna na shari'a, ringa juyo masa irin ƙararraki da ake yi, ko ana shari'a bisa adalci ko ba a yi. To shine na ɗauko wannan bayani. Ranka ya daɗe, wannan abin takaici, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tunda nake ban taɓa ganin wani abu wanda ya shigar da ni duhu irin wannan ba. Akwai tashin hankali a cikinsa. Wani yaro ɗan tijara mara ɗa'a, mara ladabi da biyayya, ya kai ƙaran mahaifiyarsa wacce ta haife shi gaban alƙali, ya gurfanar da ita tana kuka akan cewa wannan ƙara da ya yi ta siyan masa da akuyarsa. Da mai shari'a ya tambayi mahaifiyar ko me dalilin siyarwa da wannan ɗanaki akuya, sai ta ce ranka ya daɗe, bikin ƙanwarsa aka tashi, mu kuma kuɗi ya ƙare mana, don kar a zo a ji kunya. Shi isa ni kuma na ba da wannan akuya, ganin wannan yaro na isa da shi, ni na haife shi, da mu tafi muna neman rance mu tona kan mu asiri. Na ce a matsayin ma bashi in Allah ya hore min, tunda bai lamunce ba, bai ɗau ƙanwarsa a matsayin ƙanwa ba, ni zan biya. Shi ne ya ce bai yadda ba, ko akuya ko kuɗi, ko kuma zai ɗau matakin da ya ga dama a kaina. Na ce kai mun lamani ɗan tijara, ya ce ba zai ba, mahaifiyarsa ce take faɗa wannan. Shi ne kawo ta gaba alƙali.
Sai haƙuri, sai haƙuri.
Muna umarni da a dawo da wannan shari'ar gabanmu.
Sarki ya yi umarni da a dawo da shari'a gabansa.
Allah ya taimake. Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki.
To, Allah ya taimake ka, ka ji saƙon mai martaba.
To ai wannan yalla bai, ai wannan saƙo na mai martaba ba komai ba ne.
Na.
Ko da ma Allah ya sa mai martaba bai turo da wannan saƙon ba, insha Allah irin abin da kotun za ta zartar irin daidai da abin da i dace da yadda mai martaba yake so ne. In Allah yarda. Kuma a ce da mai martaba ina gaishe shi, ina gaishe shi, kuma ina Allah da wannan juma'ar zan zo ma in yi gaisuwa. Sannan kuma a gaya masa cewa in Allah ya yarda hukuncin da za a zarta a wannan kotun irin yadda yake so ne ko ƙarar za a yi. Eh sosai, a gaishe mun da shi.
Martaba yana godiya, Allah ya saka da
Amin, amin yalla bai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, masha Allah.
Ni zan koma.
To babu da Alhamdulillah.
a tashi lafiya.
Ya mai shari'a, a bisa hujjoji da muka gabatar wa kotu, muna fata kotu za ta yi duba da su Ta yi hukunci a bisa adalci, a bawa wannan bawan Allah haƙƙinsa. Tabbas mun san ba abin da ya kai uwa. Uwa a gaba take da komai. To amma tunda bawan Allah ya nemi haƙƙinsa kuma yana da gaskiya, a duba a yi masa adalci, a ba shi haƙƙinsa. Na gode ya mai shari'a.
Barista Siraj, ko kana da abin da zaka ce akan abin da Barista Sa'id ya faɗa?
Ya mai girma mai shari'a, ba ni da wani abin cewa sai kuma irin adalcin da wannan kotu mai albarka ta yi.
Bisa dogon nazari da nisan hange da wannan kotu ta yi, tare da kawo hujjoji guda biyu da lauyoyi na fuskoki biyu suka bayar, kotu ta yi hange a cikin mahanga a cikin wannan shari'a. Kotu ta tabbatar da cewa haƙƙin uwa akan ɗa tabbataccen haƙƙi ne a kowane irin jinsi, tabbataccen haƙƙi ne akan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne akan kowace irin al'ada. Ɗan mutum, uwarsa tana da haƙƙi a kansa fiye da yadda yake da haƙƙi a kanta. Ɗan mutum, uwarsa tana da haƙƙi a kansa fiye da yadda yake shi yake da haƙƙi a kanta. Kuma duk inda ɗa yake, ko ɗan menene, sai da ya karɓi tarbiyyar uwarsa, sai da ya karɓi kulawa irin ta uwarsa, sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye sai uwa ta ci take ba ɗanta ya ci, ko kaza sai uwa ta ci take ba ɗanta ya ci, ko dabbobi zuwa akuyoyi da shanu sai sun ba 'ya'yansu sun ci suke zuwa kiwo. Saboda haka sannan kuma shi wannan mai ƙara yana da haƙƙi don kayansa ne, kuma kowace irin shari'a ta amince idan mutum ya yi magana akan kayansa a duba a bashi haƙƙinsa. Duba da wa'annan dalilai da wa'annan hujjoji, wannan kotu ta yi la'akari da wannan shari'a ta kori wannan ƙara daga gaban wannan kotu, ta zama koriya.
Barista, barista, no contest.
Ba matsala, za mu ɗauka ƙara, ai muna da dama. Nan da kwana 20 za mu iya ɗaga ƙara.
Ka shiga
Abin magana akuya mace in dai da kuɗi karkana mu.
Ba ni da wani abu da ya rage min sai akuyan nan.
Za a karɓi ma da akuya, kwantar da hankalin. Ta amarya an kai ta?
Sam.
Ai ta yi amfani da wannan damar ba
In za ka yi amfani da sai
Wannan ba dan ni na haife ka ba, ta zan canja min kai aka yi. Wa ya sani ma ki da canja min kai aka yi.